Ikon aiki. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gamdakatar, ya yi mana muwafuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah.
To ya kamata a ce duk wanda zai magana ya riƙa ɗan gabatar da kansa da za a san juna. So maganar da nake so na magana shi ne, menene makasudin haɗuwar mu a wannan guri? Babban dalilin haɗuwar mu a wannan guri shi ne domin a san juna, a riƙa zumunci. Amma kun san na lura kuma kowa dai an ga abin da na faɗa bara shi zan ƙara maimaitawa ba abu ba. Kusan kowa ya ware ƙungiya ƙungiya, 'yan Adakawa nasu daban, 'yan Gwammaja nasu daban, 'yan Koki daban. Kowace shekara wallahi sai dai na magana akan wannan abu. Kamata ya ce a haɗu a cakuɗu daga kowa zai ga daidai wani zai ce wani ɗan uwan shi ne, a wannan ba ɗan uwan shi ba ne. To da Allah ya kamata ya wallahi ba magana ba za ta yi.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Taro dai cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana maza da mata, ƙanne, iyaye, jikoki da taɓa kunne. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina yi muku barka da zuwa da halartar wannan taro mai albarka na zumunci na sada zumunci. Ina yi wa yayyena, ƙannena addu'a wanda ya kawo mu taron nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da mu lafiya. Ubangiji Allah, kowa ya fito daga gidansa, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ina taya mu farin ciki, akwai fuskokin da yawa a cikinmu ba mu san su ba. Da yawa duk shige-shigenmu, mu je gidan wannan, mu je gidan wannan, amma sai ka ga wata fuskar ba ka san ta ba. Domin na yi mamaki, akwai 'ya'yan Samira da na gan su, wallahi ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, sai abin ya ban mamaki, sai na zargi kaina da ba na zuwa gidan. Zan je unguwar, amma ba na iya ƙarasawa. Sai in ce sai na dawo, na je gidan barki sai in ce sai na dawo zan ƙarasa. Sai na ji kunya wallahi, ƴaƴanta sun girma. Sun zama sun akwai samari, akwai budurwa, sai na ji kunya. Ya ina tunatar da mu, Allah mu dinga ƙoƙari, mu dinga ziyartar ƴan uwanmu. Ko da mutum ba ka bashi komai ba, ko yaya ne ka je ka gaishe shi. Ina yi wa iyayenmu, Baba Hassana da Baba Usaina da Baba Uwa, wanda su uku su suka rage mana a cikin iyayenmu. Su uku ne su suka rage mana, kowa sai Allah ya karɓa abinsa. Saboda haka akwai tambaya da aka yi min yanzu da na shigo, ce gaskiya ni ma sai dai in ba da irin sa ta amala, ni ma in tambaya. Akwai yaron da yake ce mu wai baba ta limanci 15 years, wai baba su Amadi ce ko kuma kakansu ce? Ce gaskiya na manta, ni dai na san muna zuwa muna gaishe ta, mu ce gidan iyata ta limanci. To ban sani ba, baba su Ahmadi ce ko kakansu ce. Saboda haka wannan tambayar ko da yaron da ya tambaye ni yanzu, na ce ni ma wallahi ban sani ba, amma ga Ahmadin nan ɗan takaitaccen tarihi wannan tambayar da aka yi mun. Ahmadi, akwai yaron da ya tambaye ni yanzu, na ce da wa iyata ta limanci da muke zuwa muke gaishe ta tun muna ƙanana. Shin babu ku ce ko kuma kakan ku ce? Ce wallahi ban sani ba. Sai dai ka zo ka ba su amsa kanka ka san tarihinta. Tasowa.
Salama. Babanmu ta ita ce babanmu, ko ba ita ba ita kakanmu ce, saboda ita ce ta haifi babanmu.
Ibrahim ya haife ta, ita ce ‘yan Ibrahim, ɗan uwan Muhammadu Bakari. Daman su biyu ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mahaifiyarmu ita ce wacce Ibrahim ya haifa. To ita ce, ita ta limancin kakanmu ce, ita ce ta haifi, ita ce ta haifi.
Wannan mai tambaya ga amsa nan Ahmad ya ce ita ce ta haifi mahaifiyarsu. Saboda haka kakarsu ce. To ina ganin tun muna yara Allah ya rasuwa. Bisa mutane da yawa akwai maza Baba Jummai wacce take zaune a Fage, wacce Allah ya karanta ta ita ma a Fage. Sannan akwai Baba Usaina, akwai Baba Hassana, akwai Baba Uwa. Su ne guda shida wacce Alhaji Muhammad Goje ya haife su. To su ma a cikin su shidan nan akwai sun ‘ya'ya maza da mata. Saboda haka ɓangaren Baban Goro wanda shi ne mahaifinmu akwai ake ce mai Alhaji Ali. A can kuma ɓangaren Koki akwai Alhaji Ibrahim Sani, shi ne babba a wajensa. Sai kuma Hajiya Maryam wacce take biye masa. Sai kuma idan ka tafi Fage ɓangaren Hajiya Jummai akwai Alhaji Kabiru, akwai kuma Hajiya Halima, ita ce babban yarta, ita kuma tana da 'ya'ya da jikoki wanda kowanne idan na ɗaga kaina zan ga ɗaya daga cikin jikokinta. Sannan kuma akwai 'yar auta Hajiya Jummai, ita ce Bilki, ita ma Fage. Saboda haka in ka gangaro ɓangaren babu ɓangaren Baba Uwa akwai Alhaji Sunusi wanda Allah ya mai rasuwa shekara 2 da ta wuce. Shi ma na ga iyalinsa ta zo wajen taro mai albarka da kuma 'ya'yansa da suka zo su ma suka halarci wannan taron. Saboda haka idan mutum yana so ya gaisa da matar Sunusi, akwai ɗanta. Idan ka gangaro kuma Adakawa, in ka gangaro Adakawa akwai Hajiya Halima, ita ma ƙanwar ce. Idan ka zo ɓangaro ɗan akwai Alhaji Ibrahim, Alhaji Ibrahim shi ne babban ɗan Hajiya, shi ne ɗan babban Baba Hassana. Sannan idan ka gangaro ‘yar autarsu ita ce Baba Usaina, akwai Alhaji Auwalu, shi ne Hajiya Usaina. Saboda haka akwai wanda bai san su ba, kuma bai san kan abun ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Allah ko Allah a cikinmu akwai wa'anda suka mutu, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Allah ka haske kabarinsu, Allah ya sa sun huta, kyauta kwanciyarsu. Ubangiji Allah kowa bukatunsa na alheri. Allah ya biya mai. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Nura Bala Gwammaja. Assalamu alaikum. Isa. Assalamu alaikum. Ina gabatarwa?
Gaske. Shi zumunci yana. Baba Yaya, Ba Asabar ba Lahadi cikin ganin cewa wannan taro ya tabbata, wanda Allah shi yake tabbatar.
Masu kallon muna gurin wannan a taro na family game da kuke kallo. Da farko, ya suna malam?
Sunana Yahaya.
Yaya, gashi kun wannan taro na family, za mu ce wani irin jan kunne za ka yi da sauran yan uwa wanda su dage akan zumunci? Me za ka faɗa a wannan lokaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya zumunci wani abu ne muhimmi wanda gaskiya sai an jajirce. Abin da ya sa muka asasa wannan taro na zumunci, mu a da lokacin da muna yara, iyayenmu suna haɗa mu da sallah, muna zuwa gida-gida muna gaida ɗan uwa. Saɓanin yanzu, mu a junanmu mun san kawunanmu, amma alal gaskiya, alal hakika gaskiya, yanzu 'ya'yan ba san kawunan su wallahi. To don haka dole sai mun daure, mun jajirce, mun nuna wa 'ya'yanmu 'yan uwansu, saboda wannan haƙƙi na Ubangiji ya ɗora mana, kuma ya dace mu sauke shi insha Allah.
To a game da kuke kallo, bismillah. Aisha, ya suna malam?
Sunana Shamsuddin Ibrahim.
To Shamsuddin Ibrahim, gashi kun haɗa wannan taro na family, kuma da yawa gashi family sun zo da yara da manya. Wani irin jan kunne za ka yi da a dage da zumunci a wannan taro?
Muna kira ga al'umma a dage da zumunci, a haɗa kai sosai, domin Allah ya ce a yi zumunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi zumunci, kuma zumunci yana da kyau a addinin musulunci. Muna shawara ga al'umma, kuma za a ga juna, za a sabunta, za a sabu, za a gaggaisa da juna, yana da kyau haka. Muna kira da al'umma da Allah kowane family su zauna su dinga yin zumunci sosai da sosai. Gaskiya ne.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, mun ji bayani daga bakin Hajiya kuma Alakawa wanda za su masu zumunci, wanda wannan zumuncin nasu shi ne ya kawo yau. Da sun kasance ba masu irin wannan ɗabi'un ba, wallahi wallahi irin wannan haɗuwan ma da ba a gama a tare ba. To alhamdulillah, ana samun
Da ƙanne wanda ya zo wajen nan, ga su duk an haɗa. Allah ya saka musu da alheri. Ba wani abu ne ya haɗa su ba, zumunci ne. Allah kuma ya ji kan walidanmu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, godiya mara iyaka. Gashi Allah ya halicce mu musulmai, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma wannan zumunci shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine ya ba da umarni akan ayi zumunci. Duk wanda
Ana yi wa fatan alheri da fatan kowa ya zo lafiya. Yadda za a yi wannan taro na zumunci, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna addu'a kuma iyayen Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Iyayen iyayen wanda suka assasa wannan, duk ga su nan, duk abin da su ne, duk jinin su ne ga kunan. Muna yi wa Allah godiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Mu kuma idan ta mu zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yan suna nan, to za mu ji ɗan wani abu ko kaka na yanayin yadda aka zauna da. To, a gurguje.
Na gajiya, lafiya kalau, na gajiya. Assalamu alaikum. Alhaji Aminu, ga taro na zumunci kun hada. Kuma alhamdulillah mutane da yawa sun zo gurin wannan taro. Wani ƙarin jan kunne za ka yi da a dage da zumunci a kudu?
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ba abin da zan ce da wannan abin da zan faɗa game da wannan taro da aka yi na zumunci. Ina fatan 'yan uwa da ƙanne da jikoki da abokai da 'yan uwa da suka taru a wannan waje, ina jan kunnen su da su ƙara zumunci, domin wannan taro da muka haɗu, in ban da zumuncin ba za mu haɗu ba, saboda an daɗe a taro wannan, a yi wannan magana, a yi wannan magana, har aka taro wannan taro. Akwai wanda wancan karan ma bai samu damar zuwa ba, amma wannan da suka zo suna cike da farin ciki, bai ga murna da suke yi ba, suka ce ashe taron nan da ake na ɗan uwa ba ƙaramin alheri ba ne. Haka ba abin da za mu ce, duk ɗan uwan nan namu su samu damar zuwa, Allah ya saka musu da alheri. Iyayenmu kuma su ne tushen wannan taro da suka mutu, Allah ya musu rahama, da ɗan uwa da ɗan uwa kuma da ragowa da suka ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai kuma Abubakar, ɗan uwa ne, zumuncin da yake akan haɗa wannan taro wallahi ba ƙarami ba ne. Ga shi ya haɗu da ɗan larura, shi ma yana wajen. Allah ya saka masa alheri. Duk wanda ya zo wannan wajen, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya komai da kowa gida lafiya. Allah ya sa kuma ya zama darasi gare ya dinga dawowa, dinga zuwa wajen ƴan uwansu saboda zumuncin nan.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Ka saka ba? Da farko ya suna malam?
Sunana Alhaji Haruna Bala.
Ok, Alhaji Haruna Bala, kamar yadda kuka haɗa wannan taro na family, kuma gashi alhamdulillah da yawa an halarci wannan taro. A wani irin jan kunne za ke da dage da wannan zumunci a koda yaushe?
To, abin da zan faɗa kan addagiya, ya kamata da dagewa, saboda dai yanzu ba wani abu da ya saura illa zumuncin nan. Duk wani alheri yana cikin zumunci. Haka duk wata matsala da za a samu sakamakon rashin zumunci za a sami. Saboda haka ina jan hankalin yan uwa da Allah mu kula da zumunci, musamman mata a cikin mu, ya dinga taimaka musu saboda su raunana ne. Da Allah duk wanda ya je na ko da yaya ne, da Allah ko da ziyara nan ne, a dinga zuwa a ziyarce su, dan alheri ko yaya ne a dinga mu, saboda raunana ne.
To, gaskiya ne, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Sunan ya suna malam?
Dan Bala.
Malam Jamilu, gashi kun haɗa wannan taro na family, kuma gashi da yawa an halarci wannan taro. Wani irin jan kunne za ka yi da a dage da zumunci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da wannan haɗin kai da muka samu. Ya abin da yake cewa Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya haɗa kawunan mu akan zumunci. Duk wani abin da ya taso na zumunci, idan ko akwai haɗin gwiwa da taimakon juna, shi ne dama amfani da Allah ya samu ɗan uwanka, kai ma ka nuna ka damu da wannan abin, ka nuna in abu ne taimaka da jiki, in abu ne taimaka da aljihu, in abu ne zafi ne da jaje, in na farin ciki ne ka je ka tafi farin ciki. Wannan shi ne ba abin da ake so a zumunci. Kuma duk inda ga ɗan uwanka ko a ina ne, kafin ya ma magana kai ma magana, a gaisa, a yi zumunci, ya wane ya wane, to shi ne amfanin zumunci ko ba?
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Wallahi Allah ban san ni wani kakana da ko wata kakata, wallahi ba na sani, kuma wallahi wancan na sani, shi na sani, wallahi na sani wallahi. Lokacin da Baba Sani yake zuwa ya karɓe ni a Kai ni fage, fagen na ni ban san gurin wacce yake kai ni ba, ni dai kawai ina kai ni.
A tun yaushe ni? Ina haba.
Idan na gama kwanaki na zai je da kansa ake ke ɗauko ni. Wallahi Allah ya san da rahama, Allah ka gafarta musu, sun yi zumunci, Allah Ubangiji halin su na gari ya fi. Gaskiya ba za ana kamantawa, amma wallahi ba za a samu ba.
Tare da jajircewarsu, wanda da ba su jajircewa ba, da mu gan mu a wannan guri mai albarka ba. Allah ya saka musu da alheri. To, kasancewa su suka san yadda
Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan taro. Kuma muna gode waɗanda suka dafa wa wannan tafiya. A gaskiya a wannan tafiyar da muke ba mu da wani shugabanci, ba mu da wani tsare-tsare a ƙasa. Wanda ya kamata in dai ana son wannan abu ya ci gaba, to Allah ya ba mu matasa sosai a cikin wannan tafiya, amma kuma duk muna noƙewa. Don kusan dukkan tafiyar nan ɗaya wanda ya tsaya ya tabbatar da sai an yi ta, Baba Yahaya ne. Shi kaɗai ya tashi ya je gidan wannan, ya je gidan wannan, ya buga wannan waya, ya tura wannan wata. Amma a haka ya dage sai da Allah ya sa wannan abu ya tabbata. To don haka muna daɗa gaya wa matasan cikin wannan tafiya cewa ya kamata su zo mu haɗu mu gaya ya kamata mu fitar da kwamiti wanda zai rinka kula da irin wannan tarurrukan namu da muke. Sannan ina ba da shawara a abu na guda na biyu, kada ya kasance ba mu da wata ajanda sai taro. Kamata mu haɗa kanmu, duk wanda ba shi da lafiya a cikinmu mu ringa haɗa kuɗi kuɗi muna zuwa muna taimaka. Duk wanda ya faɗa wata matsala a cikinmu, ta jari ce, ta rashin lafiya ce, ko zai yi bikin ya, ko wani abu ya same shi, ya kamata mu haɗa kai. Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duk wanda ya samu wata matsala mu je mu taimake shi. Amma in muka bar cewar ba za mu ga 'yan uwanmu ba, ba za mu ce a taimaka wa wani ba, ba wani abu da za mu yi sai ran taro, to gaskiya wannan abun namu ba zai daure ba. Amma ba wani abu wanda yake ko a musulunci tsakanin uwa da ɗan uwa irin taimakekeniya, ba wai taro kaɗai ba. Abin da yake gabanmu a yanzu shine ya kamata especially matasa ku zo mu haɗa kai mu yi kwamiti wanda kowane ɓangare muna da wakilai, ya kasance za mu ringa zagawa duk wanda muka san ba shi da lafiya ko ya samu wata matsala mu taimake shi. Wanda jarinsa ya ƙasa, wannan kwamiti dukkaninmu ahali ɗaya ne, mu taimaki kowa da kowa, duk wanda yake cikin wani hali mu taimake shi. Sannan duk wanda ba shi da lafiya, akwai rashin lafiya ta iya zuwa mutum wanda ba zai iya ɗaukar nauyin kansa ba, ya kamata mu haɗu mu taimaka masa. Muna da matasa alhamdulillah waɗanda dukkaninmu muna da sana'a, ko yaya muka yi mutum contribution 1,000, 2,000, wani 50,000 zai iya bayarwa, wani 100,000 zai bayar. Ko a wannan taron da muka haɗa, ni na san mutumin da ya ɗauki naira 120,000 ya ba mu a wannan tafiyar da muka yi. To ko da irin su muka haɗa da kuma wanda masu ƙananan ƙarfi, yau wane ba shi da lafiya, ba shi da yadda zai da iyalinsa, ko kuma wane 'ya'yansa sun isa aure amma bai da yadda zai aurar da su. Ya kamata mai community mu ga ya za a yi mu aurar da su. In ba haka muka yi ba, to duk wannan taron da za mu yi wallahi zai tashi a taron cin abinci kawai. Wallahi ya zama taron cin abinci ba taron taimakekeniya ba. Amma in dai za mu zo mu taro, mu ga cewar duk shekara mun zo taro, ɗan uwanka dama ya san ka taimake shi lokacin da ya faɗa matsala, kai kuma yanzu kai kake jin daɗi. Wata ran wanda muka kai da kake taimakon nan, wata ran matsalar nan za ta iya faɗa maka. Idan muka haɗa kanmu babu abin da ba za mu yi ba. Akwai wayanda ba su da sana'a, amma akwai wayanda suke kuma da yadda za su yi da su. To idan ba haɗuwa aka ba, ba za ka san me matsalar wane ba. Ni na san wayanda a cikin mu da dama suka janyo wayanda ba ƴan uwansu ba suke taimaka musu. Amma me yasa wayanda taimaka musu? Saboda ba san matsalarsu ba. Amma in dai muka yi community, ya kasance wannan familin namu community ne wanda za mu taimaki duk wanda yake cikin wannan familin. Ya kasance na farko mun yi ƙungiya, mun yi shugabanci na tafiyar wannan ƙungiya, sannan muna bibiyar waɗanda ba su da lafiya, muna bibiyar waɗanda rayuwa ta faɗa musu. Kada mu yi tunanin ba mu da ƙarfi, akwai masu ƙarfin, wanda ma bai da ƙarfin in dai zai zo ya dafa ko yaya ne, za mu yawa yana janyo abubuwa da yawa. Yanzu duk mutumin da aka ce za a mai contribution naira 2,000, mutum 200, kaga muna naira 400,000. To a haka a haka za mu sanya zami mu taimaka wa dukkan waɗanda suke cikin wani hali da wanda ya faɗa rashin lafiya. Sannan kuma ya kamata A ce muna gudanar da taro ko da na 'yan kwamiti ne lokaci bayan lokaci, a nan ne za mu rinka tattauna matsalolin rayuwarmu. Amma in dai muka tafi a haka, sai shekara-shekara kawai za mu haɗu, sai shekara-shekara za mu ce a taimaka wa taro. Wannan fa taro, duk abin da aka bayar aka taimaka, to a yau mun cinye shi. Duk kuɗin da muka haɗa mun cinye shi a yau. Amma idan aka ce an yi taro, an yi wani asusu, ko yanzu a nan gurin mu wani asusu, mu ga cewar a cikin mu a halin yanzu akwai wanda muka san ba su da lafiya, mu kudura aniyar za mu fara ta kansu, wanda rayuwa ta canza wa ko rashin lafiya. To daga nan za mu gane cewar wannan abun mun ɗauko hanya wanda duk wata ƙungiyar zumunci wanda ragowar kakanninmu da muke gani na ragowar ɓangarori haka muke yi. Irin hakan ne ya sa wallahi akwai wanda na sani mun yi taro, mun fara taron nan sama da shekara 25, kuma har yanzu taron gaba yake ba baya yake ba. Saboda me? Muna ganin matsalolin da suke ciki, kuma muna gyara su, muna magance matsalolin da muke tattare su a cikin tafiyar. Amma in ta taro za mu kaɗai kawo shi wannan wuri, Allah ya mai da kowa lafiya. Sannan a ƙarshe ina magana cewar kowa ya samu wuri ya zauna, za mu fara rabon abinci. Wassalam.
Wallahi tun da muka zauna a gurin nan ban ji wasu maganganu wanda suka shige ni masu muhimmanci irin maganganun da mun yi ba. Bahaushe yana cewa amfanin zunubi romo, amfanin zumunci a amfanin juna. Matuƙar za a yi zumunci kuma ba a amfanar da juna, to me amfanin wannan zumunci? Ka ga naka makusanci yana cikin wani yanayi, kana da iko da za ka taimake shi, baka taimake shi ba, kuma sai ka koma gefe ka ce ɗan uwanka ne, ka san ka yi ƙarya. Amfani shi ne ɗan uwana ne kuma ina taimaka, jini guda ɗaya ne yake gudana a cikin ku. To a gurguje mun ji abin da Muhu ya faɗa akan abin da ya shafi daga baya, kuma duk abin da suka tattauna mu kuma na ƙasa-ƙasa sai mu ji ta ina za mu amfana ko kuma amfanar. Saboda haka a ɓangaren wayannan gidaje, a dai ɓangaren Fage muna da Kabiru, a ɓangaren Sahajiya Mariya mun ɗau Amadi, a ɓangaren Gwammaja mun ɗau Aliya Aminu, a ɓangaren Koki mun ɗauki Auliya Allahi. Yauwa, a ɓangaren mun ɗauki Gali, a ɓangaren Baba Usaina, sannan kuma a ɓangaren Baba Hassana mun ɗauki Garzali. Yauwa, wayannan su ne wayanda za su zauna. Yanzu za mu rubuta a rubuce, kuma wannan kwamitin tafi da gidanka ne, daga yanzu zai fara aiki, kuma insha Allah sai ya yi nasara da izza Allah da ruwayarsa. To baba ya za mu saurari bayani akan daga ɗaya daga cikin mata 'yan kwamitin gudanarwa, Zainab Ibrahim, ɗan Hajiya Amina.
Kawai akan yadda mutum ya sa shi. Magana ta Allah, wallahi muna neman mataimaka a wannan.
Kawai ta tafiya ta taron.
Wallahi mutum ɗaya ne yake
Ni na ce ta zo min nan da
Ba za a kuma tashi ba, ba za a sannan komai ba. Sai dai a ce wai za a yi taro a haɗo kuɗin taro a yi wace a yi Ba mu da na rashin lafiya, ba mu da taimakekeniya na ilimi, wallahi Baba Isan da ya faɗa. Adakawa su ba mu wakilin da suka san shi zai tsaya musu jajirtacce ɗaya. Gwammaja ma su ba da wakilin su ƙwaya ɗaya. Koki su ba da wakili ƙwaya ɗaya. Sani me kake?
Kano ba ta ce komai ba a sama amma ta sa Allah ya ba ta ikon zuwa wani abu. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Sanarwa, sanarwa. Abinci suna cewa dan Allah ya annabi kowane yaro ya samu waje ya zauna, za a dinga mai abincinsa a hannunsa. To kaɗan jawabi kenan daga yayanmu Malam Ibrahim Sani Koki da ya jawabin godiya da kuma akan zumunci. Saboda haka zan miƙa microphone wajen mai gabatarwa.
In kana yi da Allah kowa ya zauna a inda yake, abinci zai zo ya same shi a inda kake a zaune, yaro da babba, kowa in ya zauna yanzu masu rabon abinci za su zo.